Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Asabar, 14 ga watan Mayu shekara 2022. Kar a koma Saduma, kar a koma Saduma. Inda aka ba mu karatu na daga Ibraniyawa Sura 6 aya 4 zuwa 8. Ibraniyawa Sura 6 aya 4 zuwa 8. Gama ba shi yiwuwa ga waɗanda suka taɓa sani, suka ɗanɗana baiwar sama, suka zama masu tarayya da Ruhu Mai Tsarki, kuma sun ɗanɗana kyakkyawar kalmar Allah da kuma ikon duniya mai zuwa, idan sun faɗi su sake sabunta su zo zuwa ga tuba, ganin cewa suna gicciye Ɗan Allah ga kansu kuma suna ba da shi ga kunya a fili. Gama ƙasar da take sha da ruwan sama da yake saukowa a kanta, tana kuma fitar da ganyaye masu dacewa da waɗanda suka nome ta, tana samun albarka daga wurin Allah. Amma abin da yake ɗauke da kaya da sarkakiya an ƙi shi, kuma yana kusa da la'ana, wanda ƙarshensa za a ƙona ne. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Ayar haddacewa da aka ba mu tana daga Karin Magana Sura 26 aya 11. Karin Magana Sura 26 aya 11. Kamar yadda kare yake koma ga amai ne, haka wawa ke koma ga wautarsa. Karin Magana Sura 26 aya 11. Karin Magana Sura 26 aya 11. Kamar yadda kare yake komawa ga amai ne, haka wawa yake komawa ga wautarsa. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta. Amin. Kar a koma Saduma, wato Sodom, kar a koma Saduma. Kaunataccen Ubangiji, a cikin Farawa Sura 13, Ibrahim ya ba Lutu zarafi ya zaɓi inda zai zauna. Da Lutu ya yi zaɓen, sai Ibrahim ya zaɓi wani wuri da zai zauna, wato a can Sosa, don gudun kada mutanensu su yi ta faɗa da juna. Littafi Mai Tsarki ya ce Lutu ya zaɓi ya zauna a Saduma domin tana da ban sha'awa kamar ƙasar Masar. Kaunataccen Ubangiji, a lura cewa fa Masar ta shahara sosai da kowane irin zunubi a lokacin. Nan da nan idan muka faɗo cikin Farawa Sura 14, Farawa Sura 14, za mu ga cewa Lutu ya riga ya shiga cikin matsala, wato ya faɗa a damuwa, domin yana zaune a Saduma. Aka kama shi tare da Sadumawa sa'ad da ake yaƙi da su. Ibrahim da ya ji haka cewa an kama ɗan wansa, sai ya bi sojoji ya je ya ceci Lutu, haka kuma ya yi nasara ya ceto shi. A cikin Farawa Sura 19, Farawa Sura 19, sa'ad da Allah ya aiki mala'iku zuwa Saduma, wane ne mala'ikun suka tarar da shi a ƙofar birni? Hakika kuwa Lutu ne. Idan aka yi kuskure a da, kuma Allah ya cece ku, ba wauta ba ce a sake koma ga irin wannan kuskure da aka yi da kafin aka samu tsira? Kaunataccen Ubangiji, me ake nufi a nan? Lutu fa mutum ne wanda a cikin Sodamawa an ɗauke shi kamar ganimar yaƙi. Godiya ga Allah wanda ya bawa kawunsa Ibrahim hikima, ya je da sojojinsa ya kwato shi. Amma kuma har yanzu shi Lutu ya sake komawa wannan ƙasan Saduma. Ba ma kawai ya koma ba, an ce da mala'iku suka zo domin su ba da hukuncin Ubangiji ga Sodoma, an same shi yana zaune a ƙofar birni. Don haka an nuna mana cewa idan aka yi kuskure a da kuma Allah ya cece mu, bai zama wauta ba kenan idan muka so sake koma ga irin wannan kuskure da muka taɓa yi, ai ya zama ganganci kenan. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana irin wannan tsautsayi. Duk inda Ubangiji ya kuɓutar da mu daga kuskure, kuma ba mu jimriya da alherin moran kada mu sake koma cikinta a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, mutane da yawa suna cewa ai za a iya ja da baya kamar yadda ake so, domin me? Wai misalinsu shine wannan ɗan mubazari, wato ɗan mubazari shine prodigal son, wanda ya yi gadon ubansa tun uban na da rai, ya karɓi gadonsa ya je ya watsar da su. An ce mana wannan yaron ya dawo kuma mahaifinsa ya karɓe shi. To, mutane suna hujjan cewa ko da an yi zunubi, ai misalin da Ubangiji ya ba mu na ɗan mubazari ya nuna cewa mu ma Ubangiji zai karɓe mu. Amma babbar tambaya ita ce, so nawa ne ɗan mubazari ya bar gida?
Ya fita sau ɗaya ne kawai. Don haka, idan muna tunanin cewa labarin ɗan mubazarin nan uzuri ne, wato dalili ne na sake yin zunubi akai-akai, to lalle muna yaudarar kanmu kenan, wato muna ruɗin kanmu ne. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana irin wannan tunani a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, addu'a ta ita ce, idan kun yi wani kuskure, Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya muku gyara a kanta a yau, kuma ya ba ku alherin kada ku sake yin kuskure. To, addu'a ta shine Ubangiji Allah ya cire ku daga duk wata irin kuskure da kuka fuskanta a cikin sunan Yesu, amin. Haka kuma ya yi muku gyara a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, Lutu ya koma Saduma, kuma a ƙarshe ya rasa kome. Wato mun zo mun ga cewa a ƙarshenta, duk da hare-hare da Lutu ya fuskanta a Saduma, wanda ya isa ya bashi hujjan barin garin, duk da haka ya yi, kuma a ƙarshenta ya zo ya yi asarar duk wata mallakarsa. Godiya ga Allah ma ya iya ya fito da ‘ya'yansa, amma mun tuna cewa matarsa garin tafowa ta waigaya baya ta karya dokan da aka bayar, bisa ga haka ta zama gishiri. Da haka mun ga cewa Lutu ya sadu da asara daban-daban. Kaunataccen Ubangiji, nasosi sun gaya mana ƙarshen ‘ya'yan Lutu, wato Mowabawa da kuma Amonawa. Idan muka dubi Irmiya Sura 48 aya 42, Irmiya Sura 48 aya 42 ya ce, za a hallaka Mowab don kada ya zama al'umma, domin ya ɗaukaka kansa gaba da Ubangiji. Kaunataccen Ubangiji, wane ne mutumin da har zai ɗaukaka kansa gaba da Ubangiji? Wato rashin tawali'u kenan. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana irin wannan tsotsayin a cikin sunan Yesu Kristi. Mu zama masu tawali'u, masu kaskantar da kanmu a cikin sunan Yesu. Amin. Har yanzu Irmiya Sura 49 aya 2, Irmiya Sura 49 aya 2 ya ce, saboda haka, duba, sai ga kwanaki suna zuwa, in ji Ubangiji, da zan sa a ji ƙarar yaƙi a Raba ta Amonawa. Ita kuwa za ta zama kufai da aka yashe ta, ‘ya'yanta mata za a ƙone su da wuta. Sa'annan Isra'ila za ta zama magaji ga waɗanda suke gadonsa, ni Ubangiji ne na faɗa. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana irin wannan hukunci, kar ta zama gadonmu a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, har yanzu idan muka dubi Karin Magana Sura 29 aya 1, Karin Magana Sura 29 aya 1 tana cewa, wanda so da yawa ake tsautawa, amma yana taurara wuyansa, zai mutu farat ɗaya ba tare da tuba ba. Kaunataccen Ubangiji, wannan guri yana gaya mana cewa idan kullum ana ma mutum gargaɗi, a'a kul wannan ba kyau, a'a kul daina wannan, a'a haka bai cancanta ba, amma kuma sai aka samu mutum ya ɗaurare wuyansa, wato ya ƙi ya ji. To an nuna mana cewa mutuwa za ta iya fitowa farat ɗaya ba tare da an samu tuba ba. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana wannan sosai. Inda muke da kasawa ko muka faɗa zunubi ko muka samu gargaɗi, bari Ubangiji Allah ya ba mu zarafin yin na'am da ita, mu karɓe ta, mu zama wayanda suka tuba a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, a yi hankali. Idan an faɗi a da, kuma Allah ya yi mana gyara, ya kuɓutar da mu, to kada mu sake yadda mu yi irin wannan kuskure. Bari Ubangijin Allah ya ba mu ikon morar alheri da zai kiyaye mu daga komawa ga amanmu ko kuma komawa Sadumu a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, darasi da aka ba mu take kar a koma ga amanku, kada ku koma ga amanku. Wato darasi da aka ba mu gargaɗi ne kai tsaye cewa kada mu koma ga amanmu. Mu tuna kan jawabi ya ce kada mu koma Sodomu. Duk inda akwai faɗawa, akwai jaraba, duk inda ba a zama ta tsoron Allah, to ya kamata mu guji irin wannan gurare. In kuma aiki da zama ya kama mu a gurin, mu tabbatar ba mu haɗa kanmu da irin waɗannan miyagun mutane ba. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon moran haka a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatu a shekara, karatun Littafi Mai Tsarki, za mu kalmasa littafin Tarihi ta biyu Sura 36, sai mu faɗa cikin Ezra Sura 1 har zuwa Sura 3. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki a shekara muna kalmasa littafin Tarihi ko Labarbaru ta biyu Sura 36. Idan muka kalmasa sai mu shiga cikin Ezra daga Sura 1 Mu karanta har zuwa Sura 3. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana ƙarshen wannan mako, wato Asabar yau. Bari ranar nan ta zama mai albarka, mai wadata a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, kada mu manta, sabuwar mako da za mu fara gobe muna dubawa ga ziyartar Ubangiji domin ya haskaka Sokoto ta dalilin zuwan ɗansa Pastor E.A. Adeboye zuwa Sokoto. Wannan zai kama ne daga 16 zuwa 17 na wannan watan Mayu shekara 2022. Lokacin hallaruwa na bita zai kama ƙarfe 4 ne da yamma, inda kuma za a yi wannan bita yana nan filin immigration, wato filin migration shine za mu yi amfani da shi a Sokoto. Kaunatattun Ubangiji, ku samu cikin addu'a, ku kuma bi na'urorin kallo domin ku kalli wayannan abubuwan da Ubangiji zai zo ya yi mana a Sokoto. Godiya ga Allah Uba, sai kuma gobe in Allah ya kai mu za mu sake jin wata fasara. Wassalam.